Ga mu a gidan mashahurin mawaƙin nan na sarautar Damagaram, Alhaji Ma'azu Ɗan Aliro. A taƙaice Alhaji, ko ka mana taƙaitaccen tarihin ka, yau ka kwashi shekara nawa?
Ta wadda zuwa ta duniya 110 gare ni yanzu.
Yanzu kana shekara
110, ko ba inda ba ni zuwa kuwa. Allah ya sauke. Wato kana iya, suna iya tsaffi waɗanda suke na da suna iya ɗaukar shekarar yunwa ƙaƙalaba. To ƙaƙalaba na ba ta shekara 5. Ina da shekara 5 aka yi ta.
Ita kuma yau ta kwashi shekara kamar nawa?
Iya, ya nawa gare ta?
To ai ban sani.
Ai, to shi ya zan ka.
Ainihi ita wannan waƙar ka gaje ta ne ko haka na kai?
Gada ba ga uwa, ban gada ba ga uba. Yanjanci ne kawai da tun ina ɗan ƙarami a cikin gari. To na yi abun ana cewa murya. Tsabarta yadda take da sai a sa ni kiran mutum ma don a ji muryar. Eh, to sai in kwashi 'yan yara ƙanƙanana mu tai kuma gida mu je muna tai muna tai a bamu irin kuɗin da anini biyu anini uku mu wuce. Can inda nake zaune.
A ina?
Ruma su nan garin Ɗan Waire, sarkin yaƙi Ɗan Waire.
Katsina kenan.
To gidan shi.
To kenan ainihi na gane kai Bakatsine ne.
Ya iya ce asalin Katsina ne daidai can kuma, amma da aka yi, da akan yi tashe, an yi taso daga Katsina, ka san Katsina ta Maraɗi, ta isu waccan ta Dikkon ita ce tasu. Tasu ce aida. Kuma akwai wani ana ce mai Umarun Dallaje. To, shi ya sha musu kai ya tada su.
Fulatani ne ko?
Eh, Umarun Dallaje gari ƙasa ce Dallaje cikin Katsina take. Ya taso kuma da ya taso to shi ya riƙa Katsina. Bayan shi kuma sai Abubakar. Eh.
To kuma me ya kawo ka nan Damagaram?
Allah ya kawo ni, Annabi ya kawo ni, ina waƙe-waƙe na can a ƙasar Katsina. In zo nan wajen tasawa in je Maraɗi kuma in koma. To shi kenan sai na samu labarin wani sarki a nan garin. An ce ai wani sarki na nan Balarabe na kirki wannan. Na ce to ni ko dama ina son zuwa Borno. Za ni tafi Borno. Sai na taho daga Katsina, daga na zo Dankama. Sarkin Dankama ya tsaye da ni nan shekara ta 3 wurin shi. Shekarar nan 3 wallahi ya ba ni doki ya hi 20. Kowace Juma'a in na zo na yi kiɗa za a ba da fan 5 ko fan 6 kuma a ba da taiki ake cewa da taiki ne, ai ka san babu. A ba ni taiki na hatsi kuma a jawo doki a ba ni in tahi. Kuma sai sati in ya zo kasuwar Dankama. Na shekara 3 a nan na ce kai, tahiya dai nake ina so in je in ga wannan sarkin na nan da ake faɗi, daga nan wuce Borno gidan Shehu. To shi kenan sai na zo nan.
Kuma wani sarki ne?
Na ina, Sarki Mattafa ne. Eh, Mattafa ne. Mattafa ne sai na zo na tadda, sai na zo ina tsoro da yaro na wajen 30 wa a can. To da zan taso sai suka ce kashe mutane ake nan ba su zuwa. Sai yaro biyar na zo da shi suka yi kasada suka biyo ni. Kuma a bisa hanya na tsincinci huɗu na zo da tara. Dawakin da ke wurina duk na sai da a can yau to ba mai hawa. Sun ce ba zuwa za a yi. Kuma shi kenan na taho nan wurin da na zo wahalin zuwa ta tasawa. Na ishe wani sarki ya sallame ni na wuto. Kamar sauka ce kuma wannan ba ke masu ma ga inda za ni. Kamar ina yawo dai ne. Yau kuma daga nan da na taso kuma sai wani gari Ƙwargwam, sarki Ƙwargwam ne. Na zo wurin Ƙwargwam. Shi ma ya bani doki. Wa'annan mutanen da na taho da su duk sai da na ɗora su akan dawaki bisa hanya. Da muka zo kuma na zo.
Zamanin akwai abin duniya.
Akwai abin duniya kuma a je abinci ya isa shi ne abin duniya gare su ga zamani.
Kuma daga nan nan ta taso daga Ƙwargwam, sai na ce Kance nake so. Sai ban sa hanya ba, sai Ƙwargwam ɗin ne ya ba da mutum ya sa aka sani hanya. Na tafi, sai da ya zo Kancen kana ya bar ni mutumin. Na zo Kance na isa. Wannan sarkin da ke sarauta na yanzu na Kance yana rungume da hikin nan, yana rungume, ba a yaye shi ba ma. Amadu ba. Wallahi ba a yaye shi ba. Sai aka ce ai ga yayi wani irin baƙo gashi. Sarkin Kance wani irin baƙo ce, kai ku ce Amadu, Amadu ya baƙon. To Amadu ne mai waƙe-waƙe a nan. Shi kenan aka sallame nan wurin, kuma sai na ce a sa ni hanya. Shi ma ya ba da mutum aka sa ni, sai na zo wannan gari. Wannan gari gashi nan na kusa. Eh, kai ba Kanya ba, can baya Turmuni, yawwa. To Turmuni nan ne na zo. Da na zo Turmuni sai na ce to gashi wuri ya ƙare, mun matso gaman yanzu mun tashi da har can zamu. Sai na ba da takarda aka kawo. Eh, aka kawo ma sarki. Ga wani baƙo nan da ya ce zai zo kuma ina tsoro, ya ce a ga ya taho mana, ya zo. Ya zo ina jiran shi, dama nan ina da labarin shi. To shi kenan ina tsoro da na zo Babbar Kiya. Nan ma na kwana. Ina tambaya tarihin da ya kai abin da Ina wasu wasi.
Eh, kana wasu wasi.
Kuma sai na wuto halau dai, na wuto na zo a Midik, wani gari Midik. Shi ma nan na zo na kwana shi ma. Sai in tambaye sarkin garin, baruman garin, in je in sauka wurin shi. Da ba a sani ba, ba a san mene ne ke kiɗi ba. Kalangun wannan da kake gani, wallahi gani suka fara gani nan ƙasa duk.
Daga wajenka.
Kalangun mun ma ba su sani ba. Suka ce yana kiɗan wani irin, wani irin abu. To shi kenan na zo nan wurin na kwana Midik. Daga Midik na zo Kanya na kwana, to daga nan kuma nake so in zo gari. Shi kenan na ɗamara ta na shishshirya. Na sa kayana na aiki don saboda wuri ya ƙure. In na zo sauka zani. Sai na zo ƙofar sarki. Na da na ɓace hanyar ma ban san hanyar ba. Na yi zango aka ce a ga hanyar birni nan inda sarki yake. Suka sanyo ni na taho. Da zowa kuma akan an yi wani taro ko ƙarabaje a garin nan. An yi wata babbar rumfa ƙofar sarki. Irin ta gamba. To shi kenan sai na sauka. Sai na sauka, sai na sa kiɗi. Na sauka. Sai kuwa aka wuce a garin. Ana ku zo ku ga wani irin kiɗi. Da Hamidu ina rataye da su fa. In na yi rawa, na yi rawa, na yi rawa, na rawa, in zazzaga kaina. In na yi haka duk matan garin sai.
Eh, su da can kiɗan bare-bari kada suka
Sani ba, sani ba irin wannan nasu ba. Habba, habba, na juya, na juya sai Malam Abba. Shi ya to ya ce mani, to sarki baya nan ya tafi saran ƙaya, za a yi hilin jirgi wannan. Saran ƙaya. Za a ce sai ka dakata. To shi kenan na sauka aka rirriƙe dawakin mu, na shiga wannan inuwa da aka yi muka zazzauna. Aka sai na sai hura yara suka sha. Shi kenan, yau ba san abin da ake ciki ba. Shi kenan zuwa can sai ga sarki. Amma da ya zo kuwa sai ko tashi ne kuma da haka nan dai kuma. Da na ga ya sauka kuma aka ana ga sarki ya zo, sai na tashi da wannan kiɗan. Na kaɗa, na kaɗa, na kaɗa, na girgiza, na girgiza, na miƙa mai kai. Ya fashe da dariya ce to a kai shi gidan sarkin makaɗa. Wani sarkin makaɗa Adan lokacin nan. Lokacin nan Adan ne. Sai Adan ɗin ya ce ni ko gashi ɗan Buzuwa ya aiko mani, sarki Yakudi ma ya aiko mana in kai ɗiyar shi. Zan kai ɗiyar shi gidan ɗan Buzuwa Tanas amarya. Amma ina ɗan Ma'abba maroƙin su yara na gari. Ga baƙon nan ka kai shi ka adana. Muka tai gidan shi muka sauka. Shi kenan Sarki ya ce to kar ya zo sai na ce ya zo. Ni dai ina wasu wasu ya za a kashe ni za a to ka san su lokacin nan mutuwa ba ta da wuya. A'a, ya zo nan binnin da aka yi binni ba aka kewaye binni ba. To da ya ƙare shi sai aka kashe shi kar ya je wani gari ya yi. Maginin ma.
Maginin?
Wallahi maginin kashe suka. In waƙa ka iya, in me ka iya, kar ka je kai ma wani sai a kashe ka. Eh to ka ji yadda take wani. To shi kenan. Wani da lallashi da daɗin baki ko gare shi wannan sarkin. Muna zanne zuwa abinci iri-iri ana kawo mana, abinci iri-iri ana kawo mana ina zaune. Kuma ya ce yanzu in yi kiɗa ya zauna. Na yi kaɗe-kaɗe na daren Juma'a. Kuma wata Juma'a ta sake zuwa halin a sake. Kuma in an ce Juma'a kuma da har 'yan zango duka kuma zuwa ake, kuma nan dai ne ba ni zuwa ko ina kuma. Eh, na zama dai makaɗin, in masu gangunan su sun yi iri kuma a ce to ina Alhaji Ma'azu. Ina Ma'azu na kawai. Ma'azun Rumu ake cewa. Eh, Ma'azun Rumu a can. Ai shi kenan dai mun gode Allah sai wanda ya gani wanda ya sani. Wallahi sai abin da muka ce.
Kuma sai ka bar batun zuwa Borno.
A'a, da ya shafe ni, ya shafe ni nan dawa ne nan inda nike nan yanzu.
Wannan gidan naka da daji ne nan.
Da daji, kaga wani guri da can ake ya birin maka. To birin makan mutum ne. Mutum ne birin makan, to shine mai ɗan ɗaki a nan wurin. Gindin wannan icce dai. In ka taɓa ganin shi ko wurin? Aduwa ce ko? To nan ne, nan ne kaɗai ke da gida, amma nan duk abin da ya gaba zai yamma. Sai sarkin ruga a can yamma shi ma gashi. Da gidan shi can yamma. Sai shi kaɗai ba kowa.
Na'am.
Da aka bani wani gida can cikin gari na ce wannan yayi mana kaɗan, gama yanzu ina zana nan duk wannan yaran gida za su yi. Aka hiddo ni nan wurin. Da aduwa ce nan. Kuma kusa da aduwa da ɗan ɗaki na yayi. Aka ce to gashi inda sarki ya ce a zo a baka gida nan, na ce to madalla. To dama ina da tarihin, ka san mai aiki da malamai duk abin da yake a sani. Dama malam ya ce mani hanyar wannan babban tauki, ya ce daga gusun kusancin sarki za ka zauna. Gidanka nan za ka zauna. Ni ko ban yi niyya ba. Ni niyya ta ban wuce Borno. Ya yi ta shafa ta, ya ta shafa ta. Na ji daɗi ko yadda ta kamata. Kuma ba abin da nake makuka. Eh, sai ya ce mani gashi. Kuma da muka ƙare dai na samu wata 2 ko 3. Sai ya ce to ka shiga gari ka riƙa kaɗa masu. Yauwa inda na je Barnan kamar fashi malam shara da ba a komi na zamani. Kuma da tajiran da su wani Alhaji Motar lokacin nan suna zamani. Eh, su kai ɗan gari ne ai ko? Eh, amma ka san wasu mutane.
Eh, wasu ba na san Alhaji Mutar uban su Habibu ko?
Eh, ka san kuma wancan Yarima Agadas.
Eh, ina ji.
Kana ji? Eh, shi ma yanzu ai gida, da gidan shi na can gusuncin wannan, arewacin waɗannan. Yau to tajiran nan na biyu su ne ta kaɗe kaɗe kai na samu dai abin duniya yadda ta kamata. Sai da na yi wata 7. Nan. Na ce wucewa nake, ce a ba inda za ka nan ne ai garinka. Ba mu sani ba ma ko ajalinka nan ne ko mene ne ya yi faɗi. Shi sarki. Na ce to shi kenan. Aka zo aka bani gida. Aka sa aka kewaye mana zana ce. Eh, zana ce aka kewaye, da aka kewaye da zana da ɗaki ɗaya aka yi mana biyu. Yaran to kuma hili ne. Kuma sai ka ɗeba inda kake so ka kwanta. Eh, kuma a cikin gidan da aka kewaye zana ce ba kowa. To shi kenan. Mafarin zamana kenan.
To daga Sarki Mustapha ai ka yi zamani da wani sarki ma ko kafin wannan sarkin wanda ya gaje shi?
A Umaru ne. Ai Umaru ya gaji Mustapha. Eh, shi ne. Shi ko Umaru ɗan Sarki Ahmadu ne. Sarki Ahmadu ko ɗan Basa. Eh, shi ma sarkin garin ne.
Da aka fidda shi aka sa shi kaso, da ya hito kuma aka ce zaɓi garin da kake so, ya ce Geza. Can aka kai shi can Geza. Can wurin ya mutu.
To a kenan can ainihi ba sarakuna ake ma waƙa ba sai da Allah ya kawo ka nan Damagaram.
Tun daga can gidan Sarkin Ruma nake, Sarkin Ruma, Sarkin Ruma na kuɗan ɗan Waire ne. Shi ɗan Waire sun yi gaba da Sarkin Katsina Dikko. Ya gaba baƙi ƙirin. Sai aka ce ya zaɓi inda yake so ɗan shi za a wa sarauta. Shi
Yanzu kana iya misalta waƙoƙin da ka yi jimla kamar a hasashe sun kai nawa?
Ni yanzu ba ni iyawa. Ba su kai yanzu sarkin da ke ƙasan nan duka daga nan har yammacin Yamai kowa da tashi. Kowa aka ce ina gawa ne sai in mashi waƙa shi in biya shi. Ya tafi to ko na lissafa.
To amma a cikin waƙoƙin watakila akwai wata waƙa wadda ka fi jin daɗin ta ko kuma wadda ka fi jin mutane suke son ta ƙwarai. Wacce ce?
Ai tun daga can da kuma waɗanda suke son suna.
Kamar misali a nan dai Nijar.
Nan Nijar. A yau sai mu ce Sarki Matafa da Umaru ni sarakin zan faɗi.
Haka ne.
Sarki Matafa da Umaru. Eh, su ne dai. Kuma nan ƙauyuka kuma wasu Sarkin Dogo su guna kai ko ce aka ɗauka dai mai daɗi ce. Ayoyi mana. In Allah ya.
A ina kuma labarin wani nasara da kai mawaƙa?
Bodo kafiri sai ta ba. Kafiri. Ai. Kafiri ɗan sarauniya. To abokin Matafan ne.
Aboki shi sarki.
Sun yi abuta yi tsanani garai. Shekarun da aka tsira gyaɗa nan ba su taɓa yin ta ba, ba su yi da. To sai ya kawo irin gyaɗa kafirin wannan bai wani kai wannan ba shi da daɗin zama. Malami da Allah yana karatu za mu ishe mu da ni da shi.
Kai kuma a matsayin me kake?
Ni matsayin in ya yawo ce ina a kira ni mu tafi nan mu tafi mu yawon ƙasa tare.
Da shi nasaran?
Da shi muke yi. In muka je kuma tahiyan nan da muke yi, tahiyan nan da muke yi, in muka ishe mu kana noma, in kana yi kana cikin yin noma da ya ce marasi. Amma ko ka tsaya kana hutawa ya tadda kai sai bugu kawai.
Shi da kanshi ke buga?
Wallahi shi da kanshi ke bugu. Da kulki da sanda da wata bulala ta kirgin sa shanu. Wannan ya ba mutane kashi.
To amma kai da kake kana wasa shi yana jin daɗin washin da kake mishi?
Kafiri yau da me nake hawa da shi. Ai ba waƙa nake ba in mun tahi. Ai ba waƙa nake ba in mun tahi dai. Sai dai ya ce mani nan wane wuri ne muke, in ce wuri kaza. Muna tare da fadawan sarki. In ce wuri kaza muka zo nan wurin. Nan ina ne? An tabareti na gaya mani ni ko ina ce nan ne wuri kaza.
Nan kaza, nan kaza.
Muka kewaye ƙasar nan kaf.
Haka.
Babu wani gargaɗi sai na gyaɗan nan. Ya kawo gyaɗa ya aje da yawa tarin ta ɗimbi. Ya kawo dankali ya aje da yawa. Ya kawo albasa ya duk abun da ka san ana shukawa wanda ba a yi na nan.
Eh, eh.
Su raken nan duk wallahi duk Bodo ya kawo su. To shi kenan sai ya je dawan Allah sai ya ce mai gona sai ya kore gonai cikin gonai duk a caccaga ta a ce wannan hilinka ne kai za ka yi kaza. Wannan ko kai kaza, wannan kai kaza.
Dole kuma.
Eh, kuma shi ya baka irin. Ya ce ka je ka ajiye a amso iri.
To idan aka gama wake ɗibar albarkar?
Ba ko ɗaya ma baya so. Duk sai ka kai ka saida. Duk kayan da ka naka ne fa. Ka saida abun ka naka ashe ka mu arzikin ƙasar wannan. Da yaya suke mutanen wannan. Wallahi.
To bayan turawa sun tattare ya nasu ya nasu ko ka samu hulɗa da shi da ya koma can ƙasarsu?
Sai da aka kai ni Fari.
Ka je Paris?
Na je Fari ai kwana na 31. Eh, ina waƙe-waƙen wannan.
Ka sadu da shi?
A'a, ai ba nan garin yake ba.
Yo.
Kamar yanzu daga nan wurin aka ce mutumin Gengime ko na ina ai sai je wurin aiki ko gwamna sai ya ce ta yi wuri kaza kai kaza ko to ita ce iyaka shi kenan.
Eh, ƙwarai. To ai nasaru akwai alƙawari na yin takarda watakila ko ya maka takarda.
Bai mani ba.
Bai mani ba lokacin nan ba wani kuɗi ma in mun ya bani dan ina kiɗi ma aka ba da 20 biyu 'yan ba da kuɗi ran nan. Ai nasara baya da kyauta da yawa.
Yana baka amma kaɗan ne.
Yana bani amma kaɗan ne. Da wani suna da yake mani na mance ko me zita mai kyau. Wani sunan kiɗi mene ne? Eh?
Rhythm. Rhythm. Griot.
A'a, wani ko zitin ko me?
Rhythm. Akwai ana cewa rhythm.
To shi ne.
Eh, yake ma.
Eh, na sarkin Rim mai rhythm. Kuma wani gari da muka je ce sai ba ya son bugaje sai ce in masu zambo. Eh, ma buju, zambuju, buju yake ce.
To kuma ka musu.
Wani gargaƙe sai in yi aiki ya sa ni.
Yau daga baya in baya ya tafi baka
Sojoji ga a ba ni ba nami sani aka yi ga wanda ya sani. Su ko ai kai gani suke kullum yana garin ko sun san ya tafi. Gargege ne sai ka ɗauka kai haka sama ya yi tsayin wannan abun abba kuma ƙato ne wanda ya ba. Sai dan ce ai na gidan Bodo yake ne, sai aka ce ai gidan Bodo, Bodo gari ne. Gari ne, sunan gari ne.
Eh, Bordo.
Kuma eh.
Bordo ne ake nufi.
Ba Bordo ban da Bordo. Bordo na je.
To ka je Bordo.
Na je duk wannan da ka sani dai su ruwan da duk na ce an kai ni. Wani lokaci a ɗauke ni a jirgi a kai ni. Ina daga farin fa a kai ni a jirgi in je in yi waƙoƙi a maido ni. Wani lokaci in kusa ne da mota a kai ni a maido eh.
Ashe ka sha yawace yawace Turai.
Turai na sha yawace yawace, abun kuma wannan ɗayan.
Rasha.
Ba Rasha ba.
Jamus.
A'a, nan ne kusa. Kamaru.
A Kamaru.
Kamaru na da ɗaya da Kamaru da Legas wa'annan duk na Kamar gida ne na.
Wannan kamar gida. Yanzu a misali kana da iyali kamar nawa?
Ka yanzu mutum 150 gare ni da shidda. Suna nan a takarda rubuce. Yanzu a nan dai kwance Kan jikoki, kan ɗiya, kan kwatsam ga su nan, kan aminai ga su wanda muke zanne da su kan ɗiya.
Kan jikoki ne.
Ɗiyan dangi na ai duk sun zo su nan.
To yanzu ainihi a mun samu labari kwanakin ba abin da aka yi mai a gaban kayi an tare kayi ritaya aka yi biki na cewar kayi
Ranar takarda. Eh, wannan abin da aka ɗaura mani yana nan.
Cewar ka bar waƙa.
A'a, ba na bar waƙa ba ne dai an girmama ni dai kawai ne. Ina zan bari. Eh, girmamawa ce. Eh.
Ana ɗan taimaka ma ko a fuskar gwamnati?
To ai tsarin wannan ai shi kenan ni dai mai haƙuri ne. Wannan kai ni da aka yi fari, wanda aka gama mu da su, wallahi sako sai da aka cika shi tsambam da kuɗi. Aka ce nawa ne. Amma ba ni aka ba ba mushen mu aka kira aka ba. Ni an yi baranshin ban san abin da nake ci ba. Shi kenan muka zo da shi da muka zo nan, da muka zo Yamai. Jika huɗu kai kawai suka ba mu suka ce to ku tai gida abin da ya samu mu ga ba mu ishe gwamnan ba. Gwamnan ya taho Tawa, gwamnan garin. Lokacin nan Jori ne. Ya taho Tawa eh. Ya taho Tawa sai ce to mu ba mu ya ce ba ku tsaya jiran shi ba daga can ba mu san ko wucewa za a yi. Ga jika huɗu ku tafi gida. In abin da aka yi kuma ku samu har yanzu zancen ya wuce.
Yanzu cikin iyalinka akwai wanda ke ɗaukar waƙa in baka nan ko kuma kana nan yana waƙar?
A'a, a'a, ya da kwai wani ɗan yana jarrabawa. To kuma Allah sai ya sa babu shi, shi ma ba mutuwa ya yi ba. Sai ya tsaya babu ya zama ba shi da ido. Shi ma ya zama dai ga yadda yake. Eh, eh.
A fuskar siyasa kamar nan, ai ka yi ma wa 'yan siyasa waƙa, kamar wane ne wanda ka shaƙu da shi a fuskar 'yan siyasa tun daga zamanin Jori har zuwa yanzu?
Ai wanda na shaƙu da shi wannan wani abu ne Isa Ibrahim. Bayan Isa Ibrahim ko sai Mamman Talba, sai Kumandan Talba. Eh. Kai na mutanen duk dai ba ni cewa ga wani amma sai dai wanda suka zarce. Wanda suka zarce waɗannan ne.
Amma ai ka ma uwar gidan tsohon shugaban ƙasa Aisha waƙa wadda take da farin jini.
Eh.
Ina yi ma Aisha waƙa daban tata ba tare da ta wancan ba. Eh.
Ta yi ma alheri kenan.
Haba, alheri kai. Alheri kai. Alheri kai.
To yanzu nan gaba me kake fata a rayuwarka?
A rayuwata dai ina fatan Allah shi ba mu lafiya, ya ba mu alheri, kuma Allah ya sa mu zanna lafiya da sauran mutane. 'Ya'yanmu waɗanda ke yaranmu, wasu suna aiki bariki, wasu kuma suna wani ayyuka dai haka na wanda ya kamata. Eh, duka shi ne suke yi, amma ba wanda ya tarki wannan da ya tsaya ya ce gadan gadan ya yi, sai dai 'yan kiɗin kalangu ne su kaɗa ma 'yan mata su yi rawa. Akwai su waɗannan.
To amma shi alalon, mene ake nufi da alalo tun da sunan ka Ma'azu?
Ya alalo ai daɗi gare ta kai ka abin da yanzu ban ji ba kuna cewa alo alo ba. Ya to ai ga alalo, alalo ai abu ce mai kyau. Alalon alalo, na gode Allah, ai waƙa ce waccan ta farko mai daɗi. Na gode Allah da na samu mutum ba dukiya ba. Eh.
Ta ainihi.
Farko ta ainihi dai wannan ce.
Dalili kenan ake ce ma Ma'azu Alalo.
Kuma da zo na ina waƙa alalon su can du sartse da ake ce mana can kuma ko ne ce sartse, wani ce ma'azin Roma. Eh, a can inda nake, Katsina. Eh. To kuma dan zo na ina alan alalon, ina wannan alalon da ita na zo na. To kuma sai aka ce a mai alalo.
Mai alalo.
Sai wanda su ce alalo, ɗan alalo. Nan aka kira ta nan. Nan aka kira ta.
To madalla.